Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji dai bayan da dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma jamhuriyar Nijar. Amurka dai za ta fara kwashe sojojin nata da kuma 'yan diflomasiyan nata gaba ɗaya da suke ƙasar ta jamhuriyar Nijar sakamakon ƙin amincewa da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta yi da Amurka da kuma ƙin karɓar haƙurin da Amurka ta ba wa jamhuriyar Nijar ɗin. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sabon shugaban ƙasar na Senegal ɗan shekara 44 ya bayyana wasu ƙuduri akan cewa tabbas bai kamata a ci gaba da amfani da kuɗin sefa ba, kamata ita ma Senegal ta koma tana amfani da kuɗi bugun ƙasashen yammacin Afirka, wato dai kamar dai burin ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso na ganin dai yana amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya yayin da za su koma su dinga amfani da sabon kuɗi. Haka dai shi ma dai shugaban ƙasar na Senegal shi ma dai irin furucin da ya bayyana kenan. Masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma biyo mu gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan shin kuna ganin ya dace Nijar da Mali da Burkina Faso da Senegal su ci gaba da amfani da kuɗin sefa, ko kuma a kawai kuna ganin ya dace da a fito da wani sabon kuɗi domin bai kamata a ce har yanzu a ci gaba da amfani da kuɗin sefa ba. Shin kuma masu sauraro, kuna ganin kwashe dakarun sojojin Amurka a jamhuriyar Nijar, kuna ganin hakan shine daidai? Duk da dama an daɗe ana cewa tabbas Amurka a zalumin ƙasa ce, kamata ya ma tun lokacin da aka kore Faransa ita ma ya dace da kore ta. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai da dangantaka ya ci gaba da ƙara tsami tsakanin Amurka da kuma jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Amurka dai ta amince za ta janye sojojinta daga jamhuriyar Nijar. Amurka ta ce ta amince za ta janye sojojinta da suke cikin jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Hakan na zuwa ne yayin wata ganawa da aka yi tsakanin jakadiyar Amurka a Nijar, Kathleen Fitzgibbon, da ministan cikin gidan ƙasar, Janar Tumba Muhammad, kan sanarwa da sojojin Nijar suka fitar a ranar 16 ga watan Maris ta shekara ta 2024, wanda a cikin sanarwar suka ce suna son yanke hulɗar soji tsakaninsu da ƙasar ta Amurka, kamar yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin suka bayyana. Tun da fari dai ofishin jakadancin Amurka ya nuna shakku kan matakin, yana cewa bai samu wata sanarwa ba a hukumance ta neman sojojin Amurka su fice daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Sai daga baya kuma sojojin suka aike wa ofishin jakadancin takardar buƙatar su a hukumance. Hakan ya biyo bayan nuna rashin gamsuwa da halarcin yarjejeniyar sojin da Nijar take kallo a matsayin ƙarfafan da Amurka ta yi mata. Madam Kathleen Fitzgibbon ta ce ta amince da hukumomin Nijar kan wannan mataki, amma za su samar da wani daftari da za a tsara yadda za a kwayi sojojin ƙasar ta Amurka a hukumance a jamhuriyar Nijar ba tare da wata tangarɗa ko kuma wani tashin-tashina ba. A wani mataki na daban, jami'ar diflomasiyar Amurka ta tabbatar da aniyar Amurka ta ci gaba da kasancewa tare da Nijar a koda yaushe ta hanyar tallafin ayyukan raya ƙasa da hukumar USAID ke bayarwa. Akwai sojojin Amurka akalla sama da mutum 1,100 a cikin Nijar waɗanda suke ayyuka daban-daban, kuma dukansu an girke su ne a arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amurka na sanya miliyoyin dala a ɓangaren tsaron Nijar a kowace shekara, kuma cikin irin wannan aiki ne ta gina wani katafaren sansanin soji wanda yanzu aka nemi ta fice daga cikinsa. Tun da fari Nijar ta nemi sojojin Faransa su fice daga ƙasar ta, yayin da kuma a yanzu dai ta bayyana kan cewa tabbas tana fa buƙatar ita karan kanta Amurkan su ma da su fice su bar musu ƙasa. Tabbas dai jamhuriyar Nijar ta riga ta zama ciwon ido ga sauran wasu ƙasashe, musamman ma da yadda ta yi fito na fito da ƙasar ta Faransa kuma ta samu nasarar korarsu daga cikin ƙasar ta baki ɗaya, yanzu kuma ta koma kan Amurka. Shi sa dubbannin al'umma dai suka fara jinjinawa Abdurrahman Tchiani a matsayinsa cewa tabbas daltaccen shugaban ƙasa ne, kuma kazalika ya san inda ya dosa a mulki, kuma kazalika matuƙar idan Abdurrahman Tchiani ne akan mulki to fa tabbas zai san yadda zai yi magance duk waɗanda ba sa ƙaunar ƙasar ta Nijar. Idan kuma koma ƙasar ta Senegal, inda ake fargabar kar makomar kuɗin sefa bayan zaɓen Senegal. Zaɓen takarar adawa a matsayin shugaban ƙasar Senegal ya haifar da fargaba da rashin tabbas kan makomar kuɗin sefa da ke zama kuɗin bai ɗaya na ƙasashen yammacin Afirka.
A lokacin yaƙin neman zaɓen Senegal, ƙawancen da ya kawo Bassirou Diomaye Faye mai shekaru 44 a duniya kan karagar mulkin ƙasar ta Senegal ya yi kakkausar suka ga kuɗin sefa da ƙasashen UEMOA suka gada daga ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, sannan ya kuma nuna goyon bayan ra'ayin samar da takardun kuɗi na yankin yammacin Afirka wato ECO, wanda aka yi alkawarin samarwa a shekara ta 2027. Ƙawancen da ke shirin kafa sabuwar gwamnati a Senegal da ke zama jigon tafiya a ƙasashen da ke amfani da kuɗin sefa ya kuma yi barazanar samar da sabbin takardun kuɗi ga ƙasar muddin aka samu jinkiri wajen samar da ECO. Kyamar siyasar Faransa da ke ƙaruwa a tsakanin matasan wasu ƙasashen yammacin Afirka da kuma raguwar tasirinta a nahiyar na daga cikin ababen da suka janyo wa takardun kuɗin sefa baƙin jini. Dama dai a watanni da suka gabata ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin mulkin sojoji sun nuna ƙosawa da takardun kuɗi na sefa da ake bugawa a Faransa tare da juya baya ga kuɗin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, yayin da dai wa'innan ƙasashen suke ganin cewa har bai kamata a ce har yanzu a ci gaba da amfani da kuɗin na sefa ba, kamata a fito da wani sabon tsari yayin da za a san hanyoyin da za a bi domin ganin an ci gaba da amfani da kuɗaɗe na ƙasashen yammacin Afirka ba wai na sefa ba. Idan kuma muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, inda nan kuma sabon salon 'yan bindiga na tilasta wa mutane saya musu babura. A baya-bayan nan wani abu da yake fitowa fili shine yadda 'yan bindiga ke tilasta wa mutane saya musu babur a matsayin fansa kafin su saki 'yan uwansu da suka kama. Ana iya cewa hakan dai baya rasa nasaba da toshe musu hanyar sayan babur ɗin da hukumomin suka yi duk da ƙoƙari da ake yi wajen daƙile ayyukansu. 'Yan bindiga dai na ci gaba da cin karensu babu babbaka a arewacin Najeriya, musamman ma yankin arewa maso yamma. Matsalar dai na ƙara ta'azzara a baya-bayan nan duk da irin matakan da hukumomin ke cewa suna ɗauka na kawo ƙarshen 'yan bindiga. Yanzu dai babu wanda ya tsira, kama daga mai kuɗi da kuma talaka, inda ake yin garkuwa da kowaye don neman kuɗin fansa. A ɗan tsakanin nan 'yan bindiga sun koma farwa masallatai, musamman ma a wannan lokaci na azumi yayin da mutane ke yin ibadoji, inda suke yin awon gaba da masu ibada. Wani ganau wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana wa gidan jarida cewa hakan ta faru kan wani ɗan uwansa da kuma abokanayensa. Yanzu bayan sun ɗauke ka, dole ne bayan ka gama biyan kuɗin fansa dole ne sai ka siya musu babur ka kawo musu. Akwai Boxer wanda kuɗinsa ya kai naira 960,000, akwai kuma Honda wanda shi ma ya kai kusan miliyan 2, in ji ganau ɗin. Ya ce 'yan bindiga na amfani da baburan ne wajen tafiya mai nisa don aikata miyagun laifuka. Ya ce su kaɗai suke amfani da baburan saboda sun fi ƙarfin talaka ma ya saye su. Ya ƙara da cewa muddin ba a sayi babur ba to fa ba za su saki wanda suka yi garkuwa da shi ba. In ba a kai babur ba za su iya komawa garin su sake kwasar mutane wanda ke ga dole sai an saya. Ya ce wannan abu na faruwa ne a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya, inda ya ce suna cikin tashin hankali su kuma rasa yadda za su yi da rayuwarsu. Ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Katsina da ya kawo wa ƙauyukan Sabon Layin Galadima, Unguwar Tsamiya, Birnin Kogo, Mai Gora da sauransu ɗauki. Dr. Kabiru Adamu, masani kan harkar tsaro, ya ce wannan dai ba sabon abu ba ne musamman arewa maso gabas. Ya ce hakan yana nuna cewa baburan suna da muhimmanci a wajen 'yan bindiga domin suna sauƙaƙa musu wajen yin tafiya. Wani abu kuma shine suna rena hukuma ta yadda ko sun gabatar da buƙatar hakan ba dole ne a cin musu ba, kamar yadda Kabiru Adamu ya bayyana. Ya ce yana iya yiwuwa 'yan bindiga su ƙara samun sabbin mambobi na yasa suke buƙatar neman a saya musu babur ko kuma waɗanda suke da su sun fara lalacewa. Dr. Adamu ya kira ga al'umma da su ƙara buƙatar hukuma ta sauke haƙƙin da ke kanta na kare rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma. A matsayin mu na al'umma mu haɗu da murya ɗaya ba tare da ɓatanci ko zagi ba, mu buƙaci hukuma ta ɗauki mataki da ya dace akan irin waɗannan ta'asa da ake aikatawa a ƙasar.